Barka da wannan lokaci, salamu alaikum. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, kamar da kuka ga mun rubuta, Sheikh Kabiru Gombe ya zo gaya. Sheikh Kabiru Gombe ya zo gaya akan me? Akan maganan Quran Festival, wanda daga baya da al'umma suka ce wai a kawo hujja, shi aka canza sunan aka mai da shi Quran Convention. Akan wannan maganan, Sheikh Kabir Gombe ya yi abin da ake kira, ba mu sani ba ya za mu kira shi, press conference kenan ko dai ha ba press conference ba ne. Ya zo ya zauna da wasu almajiransa ya yi magagganu. Wannan ba kiran shi press conference, domin press conference ma ana yi maka tambayoyi, ka kuma matsayinka mai magana ka ba da amsa. Kuma tun wanda ya zo press conference, in ya doki tambayoyi, to mai shi ya shirya da amsoshin kenan. Amma in mutum ka zo kana magana kawai ba tambayoyi ba answer, wannan shi mu ce ka zo ka yi surutu, ka yi maganganu kenan. Magana da Sheikh Kabiru Gombe ya zo ya yi game da Quran Festival, ya ce wai wasu mutane sun fito can daga Niger sun halarci wannan zaman da ya zo yin nan, wanda aka yi shi a Nigeria jiya kenan, inda ya ce zai zo yi address waɗanda suke da matsala game da Quran Festival. Adda cewa wani ya fito Niger, wasu sun fito jihohi daban-daban daban cikin Nigeria sun halarci wannan zaman domin su ji abin da zai zo faɗi, zai address waɗanda suke da matsala game da Quran Festival. Da ya ce wasu sun fito Niger ma, shi na ce kai, shi ce mai shi mai tashi ya miki da kyau a gan shi. To me shin ina ce shi da kanshi da ya koma Niger ya gan kaman an disappointing shi. Abinda al'umma suka bukace ko suke fata Sheikh Kabir Gombe zai zo yi, zai zo faɗi, shi zo wani magana daban. Ya zo ya mai da maganan shi duka game da matsalan da ke tsakaninsu da wasu. Sheikh Kabir Gombe bai ma al'umma adalci ba. Domin al'umman manzan Allah da suka zo suke buƙata a kawo amsoshin nan, an tashi wannan zaman ba ba da aya ɗaya ko hadisi wanda za ya allabi bayan shi a ce ga dalili, ga inda manzan Allah ya taba yin Quran Festival, ko ga inda manzan Allah ya taba yin wannan Quran Convention. Ba ba da wannan ba. Abinda muka ji bakin Sheikh Kabir Gombe, shi dai jefa abaici ya ce wai wani tsoho, tsohon nan ya bushe kamar mutumin wuta, ya bushe kamar mutumin wuta wanda za shi wuta ko ya fito wuta. Tsohon nan fuskan shi kaza, wato maganan siffofin mutane da yanda mutane su wannan maganganun ya zo emphasize. Alaramma na wurin nan, aka ce ma alaramma ya karanta aya. Lokacin da muka sa kunnuwanmu muna fata kaman za a kawo aya ko hadisi da ya ba da dama a yi Quran Festival na. She muka ji alaramman ya fara magana wani aya daban da bai gano abin ba, shi aka zo ana karantawa. Wayin fasiki ya kawo muku labari, ku je ku yi bincike. A'a, to ai wannan binciken nan ne aka ce a kawo aya da ya nuna za a yi Quran Festival kuma sunna ne na manzan Allah, ba bidiya ba ne ko hadisi. Sheikh Kabir Gombe ya yi magana, ya ta magana, ya ta magana, ko aya ɗaya bai kawo game da abin ba. To wannan tsohon nan da ya ta jefa mishi, ya ta jefa ma tsohon wuta, mu al'umman manzan Allah ba ruwanmu. Wannan tsohon nan wasu suka ce wai ya kamata ka show mishi respect, A matsayin shi dattijo. Ma wannan mutanen nan kuma gaskiya suna da point, suna da point. Ban san wani tsoho ba ne, amma wasu sun ce wasu tsohon nan shine Sheikh Yahya Jingir, wai shi kenan. Wai shi aka zo aka kunduma ma wannan magaganu, bakar magaganu. Don shi ne, in ba shi ba ne, we don't know. Amma mu wannan bai dame mu ba. Abin da muka feel disappointed shine ba ba mu aya ba, ba ba mu hadisi ba, inda aka ce yi Quran festival, inda ya zama sunna. Domin Sheikh Kabiru Gombe hafizahullah, shi an san shi malami ne wanda ke komi shi yana so yi shi based on sunna manzan Allah ne, Quran wa sunna, haka aka san shi. Haka da yawa suke cikin shaida. To ta kaka wani abu haka zai taso, a zo a zauna kuma ba kawo wannan hujjojin ba, a zana muna wani zancen wani soho ya bushe kamar ya fito wuta. Who cares? Na ruwan wani? Who cares? Sheikh Kabiru Gombe, bashin nan ya kamata su biya. Amma banda wannan tsohon ya bushe da sauransu, sai na lura kuma Sheikh Kabiru Gombe ya doki mintuna masu yawa yana ta yabon wato Sheikh Bala Lau. Kowane statement, shugaba ya ce a yi kaza, ai shugaba yana so a yi kaza ne, ai shugaba yana so a yi kaza ne, ai shugaba ya ce kaza kaza. Wurin shi na ce subhanallah, na ce subhanallah. Abin da ta isa na ce subhanallah shine shugaba, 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 mu wuri mun ya zo sha'anin musulunci, manzon Allah muke expect fa, ba Sheikh Bala Lau ba. Shi yasa lokacin da yake ce shugaba ya ce ya kawo ya yi kaza, shugaba ya ce ya yi kaza, duka yana reference to Sheikh Bala Lau. Abin shi yana ban mamaki. Ina gan kaman Sheikh Kabiru Gombe, batun addinin musulunci, saƙon manzan Allah da Allah ya bashi aka kawo, zancen shi ake yi fawo. Amma ka doki mintuna masu yawa kana nuna muna martaban Sheikh Bala Lau. Mu yi mai da shi? Ba cikinmu wanda ke bin Sheikh Bala Lau, manzan Allah muke bi. In Sheikh Bala Lau ya kawo ra'ayin shi ya ce kaza, sai kana gan kamar ya dace a yi. Musulunci ne ba haka za mu bi ba. Manzon Allah shi ne shugaban nan. Amma so da yawa Sheikh Kabir Gombe yana magana, yana batun shugaba ya ce, shugaba ce, sai kan kamar batun shugaba Sheikh Bala Lau yake yi. How? Ya kamata wannan ɓangaren nan Sheikh Kabir Gombe ya gyara, domin kara biya zo look kaman shi yana nan ne as a mouthpiece, wani abu ne da yake ya shiga gaba ya ta praise Sheikh Bala Lau, shugaba ya ce, shugaba ya ce, shugaba ya ce. Oh please, batun musulunci ake yi. Muna so muka ji an ce shugaba, shi a ce manzan Allah, domin dai batun musulunci ne. Dokan nan abin da aka sa ma stamp wuri manzan Allah ya kamata ya fito, ba wai a ta muna shugaba Bala Lau, shugaba Bala Lau, shugaba Bala Lau. Ba hujja ba ne, Sheikh Kabir Gombe, ba hujja ba ne. Shi yasa abin ya ban mamaki, na feel so disappointed, na feel very disappointed. Ya ban ma mamaki kamar ya doki lokacin da yana yi wannan abin nan. Na feel very disappointed kamar Sheikh Kabir Gombe, kana shugaba ya ce, shugaba ya ce, amma shugaban nan kana reference to Sheikh Bala Lau. Cikin maganan nan duka ba wani lokacin da Sheikh Kabir Gombe ya yi magana shugaba ya ce da yake refer to manzan Allah. Me yasa? Shi dai ce shugaba ya ce, shi kawo Sheikh Bala Lau ya ce yana so yi kaza. Shugaba Sheikh Bala Lau yana da mutane dubu kazan da ya doke su aiki, yake biyan su kuɗi. Shugaba Sheikh Bala Lau yana da arziki kaza. Who cares? Wannan abin nan da Sheikh Kabir Gombe ya fito zo yi, inda ya zo ya yi magana ne domin a fahimce wannan Quran festival ne, to ya zo gaya, ya fail completely. Ya zo gaya, ya kuma tabbatar ma mutane kamar ba aya kuma ba hadisi kan wannan abin nan. Can you imagine? To in dai ba aya ba hadisi, shi zamana abin da shugaba Sheikh Bala Lau yake so Shi ne dalili abin da yasa ake yi ko aka za yi. Ai wannan ya gwada kaman a musulunce abin bai da basis. Ya nuna kaman abin bai da basis. Ya nuna kaman abin a musulunce bai da basis. Da shi ne factin nan. Ya nuna karara bai da basis. In dai Sheikh Bala Lau abin da yake so shi ne hujjan nan yin. Ya nuna kama abin na bai da basis, bai da mazauni, bai da kuma position cikin musulunci. Ce dai a ce kaman abin da shi shugaba Sheikh Bala Lau ke so, shi ya ce kaza, shi kaza. An fail, ba amsa kenan mana. Ba amsa. Yasa big disappointment ne, complete failure ne. In ka duba ma mutanen nan da suke wurin nan, da Sheikh Kabir Gombe ya ce, a ce ku ce Allah Akbar, sai kaga muryarsu ba hope, ba nauyi ciki. Domin in the past in ka ji ya ce, jama'a ku ce Allah, ana kara sosai. Amma jiya, zaman da aka yi jiya da yana ce jama'a ku ce Allah, ka mutane ce Allah Akbar. Wato ba hope, su da kansu sun feel disappointed. Sun feel let down. Sun feel kamar wanganga da sun zo su karɓi hujja ne, su kuma su je su ba mutanen da suke da wani kwankwanto game da abin. Duka an bar sun ji empty. Aka kare kuma. Yanzu ya za a kira abin da Sheikh Kabiru Gombe zo yi jiyan nan? Za a kira shi ya zo ya zage tsohon nan da ya ce mishi tsohon ya bushe kamar wanda ya fito wuta da sauransu? Ko za a ce ya zo ne ya zo ya yabe Sheikh Bala Lau? Domin biyun ga duka ya yi. Amma me ya fahimtar da mu? Ba abin da ya fahimtar da mu jiya cikin sha'anin nan, ba aya ba hadisi. Na feel disappointed. Sheikh Kabiru Gombe, you're more than this. Jiya dai ka yi haƙuri, ka fail. Abin ba ayan nan ba hadisin nan. An ce an kirkiro shi ne daga Indonesia. Kamar da na gaya muku on Qibla FM, in dai musulunci ne addini da manzon Allah Ubangiji ya bashi kawo, za a yi. Abin da baka je asalin shi ya fito Makka ko Madina ba, to an kirkiro ne, manzon Allah bai san da shi ba. Pure and simple. Domin manzon Allah, abin da kaga ya pronounce na dokokin musulunci da Ubangiji ya bashi, duk duniya daga Makka da Madina ya pronounce, bai taba zuwa wani wuri ya jayi ba. Ya za ka ce maka an kirkiro abin daga Indonesia, immediately, immediately, inda baka son son rai, son zuciya, ka san kaman manzo Allah bai san da zama abin ba. Sai dai ka zama wanda yake ka kuma blind, kana dai support ƙungiya ne, wani ya faɗi sa dole shi ka yarda. In baka ba, in kana da ƙwaƙwalwa mai aiki yadda ya kamata, ka san inda manzo Allah ya rayuwar shi duka Makka da Madina. Shaka ce maka an kawo wani abu za yi, amma abin nan ba samo asalin shi daga Makka ba, ba samo shi kuma daga Madina ba. Ya manan shi? Manan shi manzo Allah bai san da abin ba, amma musulunci za yi da shi. Sai ka ce a baka aya ko hadisi, aka ce ba aya ba hadisi, ya ke kiran wani abin nan? Bid'a. To wasu suka ce wai akwai bid'a hasana. Su Sheikh Kabiru Gombe suka ce la, duka bid'a dalala ne kuma finnar. Gashi nan kuma inda aka kai. Isa jiyan nan Sheikh Kabiru Gombe ya drop ball. Ba batun Sheikh Yahya Jingir ba ne. Ba batun shi ba ne. Da wasu sun ce wo da shi ake. Ya bushe, bai da menene, bai da menene. Sheikh Bala Lau kuma yana da kuɗi, ya doki mutane yana ba su taimako, yana kaza. Ba shi ba ne. Ɗan taimako ne, a lot of people do it. A lot of people. Ba shi ba ne. Daga yau, irin wannan abin ya faru, Sheikh Kabir Gombe, a aje wato wannan ego nan gefe, a ce ba aya ba hadisi. Sauki. Amma ka fito irin yadda ka fito da niyan Quran Festival na, Ke ka zo ka kasa ka mai da abin nan batun siffan wani soho. Sai za ka ce a bada aya ko hadisi, shaka za ka kawo muna siffan wani soho ya bushe kamar ya fito fita. Ya salam. Sheikh Kabiru Gombe. Ko gaban Allah aka tambaya wanga aya da hadisi ba shi nan. Amma shin in Allah ya tambaye ka, Sheikh Kabiru Gombe, za ka ce mishi kaman ra'ayin shugaba Bala Lau ne da kuma abin da shi yake ga ya dace shi sa ya kara ya shigo da shi cikin musulunci ya kafa? Haka za ka faɗi ma Ubangiji Azza wa Jal? Abin da shi yake so ne, kana gan kamar shi dai yana da very intelligent, shi karo kai ra'ayin shi ne. Ya gana yin daga Indonesia shi doko karo. In ka gama Ubangiji Azza wa Jal wannan, Ubangiji ya karɓi. A matsayin wani abu zai karɓi? A matsayin sunnan manzo Allah ne ko dai sunnan Sheikh Bala Lau? Bai zama sunnan manzo Allah, domin da sunnan manzo Allah ne, da jiya da Sheikh Kabir Gombe da ka kawo sunnan nan, da ka kawo, amma ba shi nan. Amma wani Hausa manya-manya da kuma a yi ma wani tsoho raddi, fuskan shi ya bushe, tsohon siffan shi kaza, tsohon kaza, Sheikh Bala Lau kuma yana da arziki, shi mai kuɗi ne, shi kaza ne. Who cares? Na ruwa wani, who cares about that? Sheikh Bala Lau yana da kuɗi, yana da kaza. Double standard nan shi ke at work. Wasu kamar da suke fada, akwai wasu da suke yi maulidi. Every time in lokacin maulidi ya kai duka, Sheikh Kabir Gombe kana gaba-gaba ka ce kafin a yi wani abu da suna addini shi an kawo mu aya ko hadisi. In ba haka ba, bin nan bid'a ne, kuma bid'a kuma dalala fi nar. To yanzu kaga wanda suke maulidin suna gan kaman ana buga musu double standard. Suna gan kaman su Sheikh Kabir Gombe suna buga musu double standard, domin su sun ce akwai bid'a hasana. Ke ga ce kowane bid'a bata ne, amma wanda kake yin ga ya sunan shi yanzu? Ya sunan wannan bid'a yanzu? You see, shi ne abin nan da ake maganan nau. In kana yi abu, ka yi shi ka san kamar duniya ana da mutane masu zurfin tunani wanda yake sun yi tambaya, kuma in ka contradict kanka sun dago da sauri, sun dago da sauri su yi maka tambayoyi. Ga shi ne yanzu tambaya ba amsa. Ni da kaga ku je ku jiya da Sheikh Kabiru Gombe zo na maganan nan, wai jama'a ku ce Allah Akbar, shi kaga muryar mutane ya sanyi, domin ba su ji ayan nan ba, ba su ji hadisi ba. Saka jama'a ku ce Allah Akbar. Sheikh Kabiru Gombe jiya ya ban tausayi, ya ban tausayi, ya ban tausayi, domin da muryar su ya sanyi nan, ka duba fuskan shi ya damu. Shi yasa shi shiga batun wannan tsohon nan. Tsohon nan da jiya ya shata. Tsohon nan da aka ce huskan shi menene, wai me, wai tsohon ya bushe kamar wanda ya fito wuta. Jiya dai Sheikh Kabir Gombe dai ka yi ma tsohon nan, ka zuba mishi. To amma wannan ma da kanshi ma ba daidai ba ne, bai dace ba. Bai dace ba gaskiya. Tun da an kira baban nan tsoho, wannan ya kamata a Sheikh Kabir Gombe duba wurin nan kuma. Jama'a ku ce Allah Akbar. Amma ina. Inda kaman sun samu hujja ne ka gan kabaran ya zaunu. Amma jiya da ya ce a ce Allah ku, mutane suna tsoro. Da su saka mai wanga kabarorin ga ya ja musu problem, domin suna yin shi ne ba hujja. Suna munafurtan sha'ani ne. Shi sa a bar double standard. Wannan dai Sheikh Kabir Gombe, in akwai issues da yake ya expose shi, wannan yana ciki. Gaba gaba. Ya expose Sheikh Kabiru Gombe ne, abin ya ban mamaki. Domin ni gaskiya da aka ce zai zo yi magana jiyan nan, sai na samu wani hope kaman to ku shirya za ku samu ayoyi da hadisai kenan. Ko da yake ina shakka an ya kawo aya ko hadisi kan wannan maganan nan, ban taba ga manzo Allah an ce ya taba yi ba.
Amma shaka ce, ei, Sheikh Kabir Gombe nan wai malami ne sosai kaza, shi na bincike. Shi na ce, you never know. Da ilimi shi yanda yake. Malaman nan kowa da abin da ya sani, kila shi akwai wani hadisin da yake da shi da zai zo ya silent kowa. Amma da ya zo jiya shi zo gaya. Sheikh ya sa hula, ya sa babban riga, ya aje alarama kusa da shi, amma ba aya ba hadisi. Alaraman nan kuma da aka ce alarama ka karanta, ya fara in ja menene, na ce hey, ya fara, na ce alarama, alaraman da kanshi ka duba shi ka san kamar yau dai ya san dai ba shirya ba. Ya san yau dai ba shirya ba, yau nan ba shirya ba, ba abin nan. Bai dace ba. Iza ya kamata ya yi ƙoƙari. Abin da ke ban mamaki, da aka ce ba aya ba hadisi, aka masa kawo. She wasu malaman suka yi wani abin da yake ya nuna kaman wani lokacin nan suna gaggawa abu. She suka fito suka ce wai sun gane kuskurensu. Mene ne kuskuren nan? She suka ce wai kuskuren nan shine festival nan da suka kara nan, matsalar da shi ke wurin nan. Amma sun sake ma abin suna, sai su kira shi convention. A'a, wani wanga kuma ke ga, wan sake mishi suna, a kira abin nan mai convention. Wurin nan na gan kama abin nan gaskiya sun admit kaman ba hujja. Duk yanzu wasu na abin za sake. Wasu na abin da sake. Naman alade aka ce maka za a sake mishi suna, ko da an sake suna ya zama halali kenan, ya dace. Inda musulunci ya ce cin nama alade bai da kyau, shaka ci an sake mishi suna, ya dace sunan nan kawai ya gyara nama alade na zama cin shi daidai. Tambaya ne o. Tambaya ne. Ei, wura ga wasu su niyya su yi zage-zage, to ba laifi, bari muku adalci. Kun san ni Fuad Umar, ni babban adili ne. Kibla FM kowa san dai muna adalci. Zai muku adalci. A adalci da zai muku shine zan buɗe namban kira. Ya so na buɗe namban kiran nan, a zo a yi magana. Ke so ka zo a wato, ka zo ka yi zage-zage na ma, ka yi zage-zage na baka minti 3, ka yi zage-zage shin baka 30 seconds ka bani hujja. Kawai. Na baka minti 3 ka yi zage-zage ko huɗu ma, amma ka kare duka domin mu yi ma juna adalci, sai in baka 10 seconds ka ba mu hadisi nan ɗaya ko ayan nan ɗaya wanda ya ce akwai Quran festival manzo Allah ta bayi. Shi ne kawai, ba wani magana ba ne. Shi ne kawai abin da za mu yi. Amma kaga na bar ka yi zage-zagen ka, na bar ka yi. Amma ka ba da ayan nan, ka ba da hadisin nan. Shi ne, sai yasa in kana son ka yi wannan abin nan, ka kira mu. Yanzu yanzu nan na buɗe phone lines na Kibla FM. Ka so? A'a, ba batun ka ji kaza ko wani kaza ba ne, na ji. In kana son ka gwada kaman wani bai sani ba, to she kai ka zo ka kawo abin. Sha san kaman kai ka sani. A yanda ake yi kenan. Kai kana so ka nuna kaman kai ka sani. Very well. Good. To yanzu she ka kawo ayan nan da hadisin nan. Sha san kaman da ka ce wani shi bai sanin ba.
Mu ba mu sani ba, kai ka sani. That's it. Mun fahimce kenan. Mun gane. She mu mun gane kenan ka zo kai wannan abin nan. Kowa bai sani ba, kai ka sani, to kada ka sani nan ka zo ka yi wannan abin. Ka kawo evidence nan. Shine. Shine abin da za ka zo ka yi. Shi yasa mun buɗe line nawo masorata masu daɗin baki, an buɗe line kuna guduwa. Kuma Kibla FM wasa ne. Gonan Fuad Umar ba shiga shan sa takalmin ƙarfe. In ba ka kaya ya sauƙi ka. Zo zo zo, ka ce kana da daɗin baki, kaya boyewa bayan waya kana zage-zage. Yanzu zo mu baka dama ka nuna gwaninta, ka kaya cin mutunci, ka kaya zagi, kaya zagin mannin mutane da babannin mutane. To in ka kare wannan duka, mu ba mu zagin iyayenka, ba mu zagin kowa, amma ka ba mu aya da hadisi. Shine ba mu zagin iyayen kowa, mu zagin baban kowa, menene menene menene. Kai dai ka zo ka ba mu abin da ka zo ka ba mu. Na wani malami ya kira yanzu nan, ya sake kira, mun buɗe wayan nan. Mun buɗe wayan nan. Yanzu an sake abin Quran Festival. Al'umma suka ce ba su yarda ba, aya da hadisi suke ne ba. Shaka ce to bari a sake Quran Convention. Suka ce kai, abu daidai ne. Yanzu kuma an je, in an fito kuma yanzu me za a sake kuma kira abin nan? Za a kira shi zaman shan ataya ke nau ko zaman menene? Ya za a kira shi? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ranka daɗe.
Na gane muryar Sheikh Ahmed ne, Sheikh Ahmed Abu.
Na'am, ranka daɗe, ya ƙoƙari, ya kwana biyu.
Lafiya kalau, ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah, duk family suna lafiya.
Ta Sheikh, abin da ya kawo mu di karara ne. Muna son ku ba mu aya.
Saƙonka, amma ban ji saƙonka ba, ko da yake nace bari in ɗan yi tsokaci a cikin kuma wannan bayani da ake yi.
Eh, amma dai shine nace kaman Quran Festival muke son ku ba mu aya ko hadisi inda manzo Allah ya taba yi ko ya ta ce an yayi ko aka yi shi da ya ce ya dace a yi.
Game da
Shine muke nema ka ba al'umma, domin jiya Sheikh Kabir Gombe ya zo an saurare maganar shi tun farko har ƙarshe, zance wani soho wanda aka ce ya bushe kamar ya fito wuta, aka zo aka yi muna, ba mu ji aya ba, ba mu ji hadisi ba. Bismillah, Sheikh.
Na'am. To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Dangane ga wannan matsala, Mr. Fuad, ka san gaskiya al'amari idan za mu yi adalci, wato wani matsala ne kunno kai, to wannan shi yasa aka hargitsa abun ta yanda aka ba ma abin wani fassara daban, ka gane ko? Musamman maganan da ɗaya daga cikin 'yan siyasa na yawan da yake cikin garin China nan, shine ka hau haya kasaniya ya fara hargitsa abin. Amma a gaskiyan al'amari su ma da suka ce za su yi bayani, duk da mun ji maganan shugaba Balalau kafin wato a zo a shiga cikin wannan katsaniya, shi bai ce ga wani abu da dama sunna an saba ana yi a lokacin annabi ba za mu zo mu raya. Kaga ai bai faɗi haka ba. Ya ce abu ne da suka lura cewa wato ma'ana babu alaƙa mai kyau tsakanin masu makaranta alkur'ani, alarmomi, mahaddata. To ana so a yi ƙoƙarin haɗa wannan alaƙa mai ƙarfi da waɗanda suke karatu iri daban-daban, wato kowa da irin nashi. To a haɗu a gaya za a yi a ƙarfafi juna domin girmama alƙur'ani mai girma. Kaga wannan abin da su ma ya faɗa kenan. To kaga bisa ga adalci she a ɗauki maganan su don da suka zo su ba su ce a'a ga wani addini ne dama da aka saba yi to za a ci gaba da yi ba, a'a. Wannan akwai abin da a shari'ar musulunci, Mr. Fuad, ana ce da shi maslahatul mursala. Wato yana daga cikin maqasidu shar'iyya. Maqasidu shar'iyya shine me manufan shari'a dama domin yin umurni ko hani. Wannan malaman fiqh sun san da wannan, duk wanda ya karanta usulul fiqh ya san haka. Kuma babban malamin nan Dr. Jalo Jalingo ina ga ya ishara akai, idan ka saurari maganarsa ya ishara akai cewa akwai abubuwan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba yi umurni da shi cikin Alkur'ani ba, annabi bai yi umurni da shi ba. To amma me yasa suka yi? Domin maslaha ce mursala, ma'ana maslaha ce domin mutane su amfana da wani abu wanda wannan abin zai zamo kamar wani kariya ne da girmama da martaba addini. Amma ba kira shi kai tsaye shari'a ba ne, a'a, shi dai hidima ne domin kiyaye wani abu na addinin musulunci domin girmamawa da sauransu.
Mala Ahmed.
To misalin da na
Wato Sheikh Ahmed, Allah saka da alheri, amma ya kamata muna wani su tambayoyi ciki. Sheikh Ahmed, Shi abin da suka ce za su yi Quran Festival addini ne ko ba addini ba ne?
To. Yawwa, shine ai nace wannan ba addini ne ba ne kai tsaye an ce ga wata shari'a ta sauko da shi a yi shi.
Ba addini ba ne.
Yawwa, ba addini ba ne. Kamar dai yadda muke ɗaukan su musabaka, kamar dai yadda muke ɗaukan su abubuwa wanda akan iya organization ɗin shi domin wani hidima na addini, shine abin da ake nufi da maslahatul mursala.
Yanzu aka tattare mutane suka karanta Alkur'ani ba addini ba ne?
Ka kamar A'a, shi karatun Alkur'ani shine addini ai, ko karatun Kur'anin addini ne.
To inda ba addini ba ne
Amma a haɗo su a ce to ku zo guri ɗaya. Wato muna magana akan haɗo su a tattara jama'a a ce to kowa ya zo ya ba da nashi. To kaga shi wannan tsarin, shi tsarin ai hakan ba addini ba ne. Amma shi karatun Kur'ani shine addini, ko ba haka ba?
To yanzu To yanzu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan manzan Allah sahabbansa sun taba zuwa suka tattaru, suka tattara mutane suka yi wani abu irin kama da haka, eh ko a'a?
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, a'a, ba a taɓa samun hakan ɗin ba kai tsaye. Kai tsaye ba a taɓa samun hakan Yawwa, ba a taɓa samun hakan ba.
Ba taba samun ba, ba taba samun ba. To Abinda ba taba samun ba, manzo Allah bai yi ba kenan. Bai ce a yi ba. Sai ka zo ka yi. Ya ke kiran shi?
Yawwa, shine in ka kira shi da sunan addini to ya zama bid'a kenan.
A a a Wangan ga Wannan ga ba A'a, Sheikh Ahmed, ba wanda zai ba wanda zai ra'ayi Eh, kai ba wanda Ba wanda zai yarda kaman wannan abin da aka shirya ga ba yi shi da niyan wato addini ba.
Don ka san akwai bambanci. Akwai bambanci. Bari in baka misali. Ya han baka misali. Yawwa, to han baka misali don ka gane.
Ba wanda zai yarda da wannan maganar kan. Ba wanda zai yarda da shi.
A'a, ai su ma ba su ce niyan addini. A'a, su niyan wai alaka tsakanin alarammomi don girmamawa ga Alkur'ani.
A Kai ne farko Kai ne farko wannan na san kana wannan excuse na ba wanda na ji su da kansu ba su ce ba addini ba.
Ai
Shi yasa ya kake fadiwa kan ba addini ba ne, ga kuma Qur'ani da zuwa zauna wurin na karanta.
Su a in ka lura Mr. Fuad, na yi maka bayani nake ce maka. Amma Dr. Da Jalo Jalingo ya bayani yake kawo kaman yadda manzon Abubakar Siddiq sahabbai suka hada Alkur'ani, suka jamma Alkur'ani. Kaga wannan babu nassi daga Allah da manzonsa, babu.
A'a,
Su suka ga hakan akwai buƙata.
Shi Sheikh Jalo bai ce ba addini ba ne. Sheikh Kabir Gombe bai ce ba addini ba ne. Sheikh Bala Lau bai ce ba addini ba ne. Kai ka zo ka ce ba addini ba ne. Bi ma'ana wanda suka ce kaman siyasan nan, wai suka ce siyasan nan, kana gan kamar su yi gaskiya kenan don kai ka ce ba addini ba ne. Wasu kuma sun ce siyasa ne.
Shi sa ne ma da yaren shari'a. Nake ce ma akwai abin da ake ce maslahatul mursala. Wato wani abu ne za ku gani buƙata ya sa za a iya yin hakan, eh to babu laifi, amma ba wai wani shari'a ba ne mai zaman kansa. Kaga bambancin Shi sa na kawo misali
A'a, ni da ka taka kaya da ka ce ba addini ba ne, yanzu na ka bar duniya kowa ya mamaki. Wannan abin da za su
Domin in muka ce addini ne. Eh, in muka ce addini ne kenan dole mu ka aya ko hadisi.
A ce ta ai ai wannan abin da ya sa nan ina kawo ka su Sheikh Bala Lau ba cikin su da ya ce ba addini ba ne.
Kaga ka'ida ne. Amma muka Na'am.
Kai kake fadiwa domin me kana gudun ka kawo ayan nan da hadisin nan. Sai ta ka ce ba a ba kaya ba.
A ni ma na ni ma to da suka ce addini ne.
Aha.
Da suka ce addini ne sun kawo aya ko hadisi?
To shi yake jira aka zo ana muna batu wani tsoho ya bushe da sauransu.
Da suka ce Yawwa, to ai inda addini ne da ba za su ce da ai da an ka ayoyi da hadisi da an ce Quran Festival akwai aya akwai hadisi.
Ah, sai sa yanzu To yanzu yanzu ga magana kuma ga magana Ga magana Sheikh Ahmed.
Babu. Ka gane ko? Amma maslaha ce mursala. Na. Na.
An ce maka wai izalatul sun biɗa wai Iqamatus Sunna. Shi yasa akwai abin da izala suke yin kaman da ba addini ba ne ke suna yi.
Na'am, ban je da kyau ba.
Izala ke bi ma'ana suna yin ababen da yake ba addini ba ne amma suna sa arziki cikin su je su yi, ba yake addini ba yake lada ba ne.
To ai shine ai Mr. Fuad nake taimaka bayani.
A ka taka kaya, Sheikh Ahmed, ka taka kaya.
Kamar ba so ka fahimce ni ne. A'a, ban taka kaya ba.
Ka taka kaya, Sheikh Ahmed.
Ni na sa abin da nake faɗi, da ka haƙuri ka ƙyale ni da za mu fahimci juna.
To ina ji.
Ka gane? Shi sa zan yanka ma misalai da yawa da ya faru a lokacin sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani babu umarni haka. Amma buƙata jama'a suka ga akwai bukatan a yi wani abu haka, to she su yi. Amma su ba sun yi ba ne a matsayin sun kafa wata shari'a mai zaman kanta.
To zamanin zamanin manzo Allah akwai wanda suke karanta Alkur'ani ko ba su da?
A'a, she dai a babi na gyaran na A akwai wanda suke karanta Alkur'ani.
An taba tattara su domin an taba tattara su.
Kuma manzo Allah sallallahu wani lokacin wani lokacin manzo Allah sallallahu yakan kira wani cikin sahabbai ya ce karanta min Qur'ani ni ma in ji.
A'a, ba shi na faɗi ba, a'a, da wannan wannan da na ce manzo Allah ya taba kari manzo Allah ya taba kai wani gayyata ya ce dukka ya gayyace su lokaci ga su gamu lokaci kaza za a zo a yi wani abu hakan ga, eh ko a'a?
Ka gani ko? Yawwa, to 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 yawwa. A'a, a lokacin ba taɓa yi ba taɓa shi sa nace ma ba addini ba ne.
To ni inda ka ce a'a a lokacin ba taba yi ba, bi ma'ana yanzu ga Qur'anin nan ya bayyana tun gaban manzon Allah.
Eh.
Inda ana dokan Qur'anin nan a yi wani abu hakan ga da shi da zamanin manzon Allah yi, amma ya bayyana ba yi ba.
A'a, to tsaya, to tsaya.
Inda kaman Qur'ani ya zo ina kawo ka, yi haƙuri shehu na, yi haƙuri.
A'a, yanzu bisa Fuad ai ka taka kaya, ka taka kaya ai.
Sheikh Afizak Allah, yi haƙuri, kana ji? Inda kaman inda kaman Qur'ani na ya zo bayan manzon Allah ne, sha ce kaman to bai yi nuna kaza ka, amma shi ya zo gaban shi yayan da suka yi ba taba wani irin organize wani abu hakan gaba.
To to
She yanzu ga aka zo aka shirya wannan abin, shaka ce a kawo aya ɗaya, hadisi ƙwaya ɗaya. Sheikh Kabir Gombe yana faruwa kullum ya ce duk abin da za a yi cikin musulunci she dole kana da aya da hadisi, amma ga shi ka zo ka ce taron Qur'ani da za a yi nan ba dini ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka
Wato baka kenan baka fahimci Malam Kabiru ba kenan. Shi Malam Kabiru ya ce duk abin da in dai ibada ne mai zaman kansa, wannan abin in an yi akwai lada, wannan tsari in an yi akwai lada. To dole ne a buƙaci aya ko hadisi.
Sheta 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 Wannan ba lada kenan.
Amma ka wannan ɗin, wato abin da nake nufi shine ba shari'a ba ne.
A a a Aikin lada da ko ba aikin lada ba ne?
Yawwa. A idan mutum duk abin da mutum ya yi da niyya mai kyau zai samu lada, haka abin yake.
To kai ka ce, kai kuma ka ce wai ba suna yin domin lada ba ne.
Ka gane? Ai shi ko a mu'amala.
In dai aikin lada ne, addini ne mana.
A'a, ba haka ba, Mr. Fuad, Mr. Fuad, Mr. Fuad, za ka taka kaya fa. Ka ana sauraron mu kuma
A'a, kai yanzu ga a yanzu ga ba mutane sun ce wai ka so masamsi fa, domin yanzu kaga kai ka kai ka ce ba addini ba ne.
A'a, ba haka ba ne.
To in ba addini ba ne, ba lada ciki kenan. In lada na cikin ibada ne, addini ne.
To yanzu misali Mr. Fuad, yanzu a harkan kasuwanci addini ne?
A kai da A sunna
Kasuwanci yanzu saye da sayarwa addini ne?
Sunnan manzo Allah na yi.
A'a, na ce shari'a ne, wato misali kana da ayan Qur'ani da ya ce ni in je sayi kaza in sayar, akwai?
A hadis A sunnan manzo Allah ne sana'a.
Babu ko?
Sunnan manzo Allah ne.
Ina fahimtan ka sosai fa, ina nufin saye da sayarwa.
Eh.
Harkan kasuwanci ana sa shi ne a babin ibada ko a babin mu'amala?
Sunnan manzo Allah ba ibada ba ne?
A'a, wato akwai bambanci tsakanin ibada da mu'amala.
A'a, ina tambaya yanzu ga sunnan manzo Allah ba ibada ba ne?
A'a, sunan annabi ibada ne idan abin da yake shari'a ne.
To manzo Allah manzo Allah manzo Allah
Akwai bambanci fa tsakanin shari'a da kuma abin da ba shari'a ba.
Manzo Allah kuma bai ce maluma mu yi sana'a ba.
Misali, kamar yanzu to yauwa kaga an ce a yi, amma an ce mu yi a matsayin shari'a ne ko kuma a to yanzu wanda bai yi ba ya saba?
To ce ta sunna ne.
Yanzu misali wanda bai kasuwanci ya saba mu ayar Qur'ani da hadisi misali?
A wanda Wanda bai aiki bai sana'a ba kuma domin jarabtan lafiyar shi ba ne, bai yi sunna manzo Allah ba.
Alo, assalamu alaikum.
Kaji ne, wanda bai sana'a mutum wanda bai sana'a ba domin jarabta na rashin lafiya ba, ya ki su bai sunna manzo Allah ba, don manzo Allah ce kai sana'a.
Yawa alaiwa, ina ji ina A'a, yanzu misali yana da hanyar neman kuɗi amma ba sana'a yake yi ba, wataƙila akwai mai bashi kawai yana zuwa ya bashi, shi dai kawai yana nan bai sana'a, yanzu ya saba ma shari'a?
A ka saba ai a ci da addini ba bai da kyau. Maula kenan. Ba ka sana'a.
A'a, ai yanzu ba ce ci da addini ba, cewa na yi kawai yana da mai bashi.
Maula kenan. A kana ne wani wanda ke wanda ke
Misali. A'a, kai malam Mr. Buhari kana da to yanzu misali kaddara mutum ne yana da iyayensa, ya girma ya kai ya sana'a amma bai su suna bashi kuɗi, bai sana'a amma ana bashi kuɗin kashewa, yanzu shi bai sana'a kam, to ya saba ma shari'a?
Na'am. A dole ne sana'a.
Dole na ba haka aka ce ka reni danka ba.
A'a, yanzu ni na son tambaya, hakan ya saba to wato ina son nuna maka cewa wato ba wai sunna ba ne hakan, wato ba ana nufin cewa wani ibada ba ne.
Bai sunnan manzo Allah ba, don manzo Allah shi
A'a, kai ka samu hanyar shigan kuɗi, ba wai sai kai ibada ba.
A'a. A'a, Abin da manzo Allah ya ce ka yi ibada ne.
Sai ka nema ba misali. Wato ina son ce akwai bambanci tsakanin mu'amala da to ina son nuna ma cewa ba akwai abin da ibada ne kai tsaye, akwai abin da babin mu'amala ne. Shi yasa malamai suka bambance. Akwai fiqhul ibadat, akwai fiqhul mu'amalat. Fiqhul ibadat shine ba za ka yi ba sai abin da shari'a ta ce ma ka yi za ka yi. In ba ce ka yi ba ka yi, a'a.
A manzo Allah ya ce kai sana'a.
Mu'amalat. To mu'amalat kuma, to na ji shi shikenan. To akwai abin da yake mu'amala, shi kuma wannan ƙofa na buɗe. Shi sa suka ce komai halal ne a wannan. Shi ne suka ce al'amru fil abin nan fil ibadat al-man'u. Wato asali a ibada hani ne, shi in an maka umurni. Amma al'aslu fil ashiya'i al-ibaha. Amma abin da ya shafi mu'amala ta rayuwa ta gobe, yau da gobe, wanda ba nassin Qur'an da sunna, to wannan halal ne. She abin da shari'a ta ce ma haram ne. Kamar misali mutum ya je sayi giya ya sha, kaga an riga an ce masa haram ne.
To yanzu mun ji Mun ji Muna so yanzu ga kamar da kai bayani na Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Balala su zo su ce ka ce ba aikin lada ba ne, ba lada ciki kuma ba dini ba ne.
To kaga akwai bambanci.
To wannan jama'a ku kun ji Sheikh Ahmed, la ilaha illallah, kai wai ba dini ba ne, ba aikin lada ba ne, wai ba lada ciki. To kun ga yanzu inda ake bi da wannan magana, mun line shi ya yanke, sake kira Sheikh Ahmed Ago. Kun ga abin ga da muke maganan nan, ku duba da kyau, ku duba yanzu ga wai ba aya ba hadisi, in ma ka ce kuma wai ba addini ba ne, ba ibada ba ne. Amma daga baya kuma da kuma ce wai ya samu, sun samu lada. Na ce a inda ka ce za a yi wani ba cikin addini, abin da yake an samu ladan yin shi ibada ne, ibada ne. Kuma in kai musulmi ne, ibadan da za ka yi dole ne ya zama yana in line da abin da manzo Allah ya koyar. In baka samun lada, baka samun lada. Yasa in dai ka ce ba su wato bidiya hasana, don ba kan da za a yi ka yi wani abu kuma da baka ka nuna manzo Allah ya yi, kuma ka ce kai ka yi wannan ka samu lada. Amma wanda wani daban shi ya yi wani abu wanda shi kuma bai nuna manzo Allah ya yi, amma shi ya yi wannan ya samu laifi. Sun ce ka contradict kanka, sun ce kamar magana kana cin karo, kana faɗi magana ba ka aiki da shi. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ɗahiru Muhammad Inuwa daga jihar Adamawa, Mubi Local Government.
To, dan wa Kibla FM ya yi zafi, muna jinka.
To, Mustapha, ina maka fatan alkhairi tare da dukkan yan uwa.
Mun gode. Muna maka fatan
Ni tambaya nake da shi, Mr. Fuad.
Na'am.
Wai don me yasa ne Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakka, shin zai yi in ba da zakka idan bana sana'a ko kuma ban da alaka da neman kuɗi?
Tambaya mai kyau.
Shi da ya kafe nan ya ba da amsa, tunda ka ce masa kan cewa mutum ya yi sana'a sunnan annabi ne. To don me yasa Allah ya saukar da ayan a ba da zakka, ko kuma ayan baya aiki akan maluma? Ai ya nuna kenan sana'a ibada ne, idan baka yin sana'a akwai rukuni na addini da baka cika ba. Annabawa an samu irin su Annabi Suleiman suna kira, Annabi Dawud, dukkan annabawa lokacin ma yana ɗaya ma da gorin da kafirai suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan me yasa yake zuwa kasuwa. To shi kuma zuwa kasuwa ka zauna baka sana'a shi addini ne, har ma wani ya dinga ɗauka yana baka? Don Allah ya ba mu amsa.
Mun gode maka dan Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma da za mu zo da shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salam tula barkatu a Brother Fuad, barka.
Barka ka dai. Na gane muryan. Malam Home, na gajiya, kake ya iyali?
Allah da godiya, a ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, to barka da shigowa, muna jin kan Kibla FM.
Ok, barka ka dai. A magana kadan dai nake so ba wa Allah da ya so kan nan.
Sheikh Ahmed. Ahmed Agu.
Aha, Sheikh Ahmed. Ina fata malami ne ko?
Malami ne sosai, haka ne.
Eh, ba yi ba ne mu da malaman mun ga gaskiya shi ana kwana-kwana.
Ya salam.
Ah,
Ya salam. Na.
Wallahi ya bani mamaki wai karanta Alkur'ani ba lada. Ko na bai Allah, wai abin da za a yi ga, wai abin da za a yi ga dai.
Eh, ba addini ba ne kuma.
Okay, wai ba addini ba ne.
Kuma Qur'ani za karanta.
Wai ba addini ba, alhali Qur'ani za karanta, kuma inda addini za fara addini ba da Alkur'ani aka so kuma manzo Allah ba.
Haka ne.
Kuma da abin kuma ba an ce kamar arafi guda lada, ko ka ce elif lada, lam lada, mimu lada, ko kuma abin da za su karanta ga Alkur'ani gundum za karanta. Wai la ilaha illallah. Oh, dama duba ba in dai mutum ko ya kace so problem kenan mu zamani yanzu ga inda mutum na so mutum, wallahi ko mi ya ce yana ga kamar ido shi ya kulle ni. Abin da za su ga to a kaddara yanzu haka irin talkokin da ke Najeriya ga da makafai da gurage da kuɗin da za a zuba ga, na rasa da Allah aka doku wannan aka organize wasu mutane, na rasa da Allah yana da kyau ya fi abin da za yi ga. A tsaya aikin bida'a za yi kamar kan da aka bid'atar da molidi, wanga kuma bida'a ne. Bida'a ne domin an ce manzo Allah bai yi ba, sabon shi ba su yi ba. Abin da ake faɗi ma yan maulidi kenan. Wai manzo Allah bai yi ba, sai na Bakar bai yi ba, sai na Usman bai yi ba, sai na Ali bai yi ba, na Fatima ba ta yi ba. Gashi nan dai, gashi nan. Amma inda ya kai kanmu mu ahli sunna muna kuskurima. Na gaskiya ce cika al'amari na. Ina gaskiya ce don Allah ku bari mu yi mu juna mu gaskiya saboda Allah. Mu yi mu juna mu gaskiya saboda Allah. In dai ba a ko wani self interest da ake nema cikin al'amarin nan, kuɗin nan a doko su a zuwa yi wani aikin Allah daban ga masu need. Muna nan kan social media muna gani kamar Najeriya ana gajiya ta wasu ma abinci ya zama fama, ga makafai, ga masu bara, ga sunan dai, ga sunan dai, ga sunan. Sai a je a zuba wanga gudamen kuɗi. Don Allah ku bar mu yi mu mu gaskiya. Ahli sunna wal jama'a, ku bar mu yi mu mu gaskiya wallahi. Abin na da ban takaici, duban malami ka zo kana kwana-kwana. Ya kace kwana-kwana? Wallahi summa tallahi, Alkur'ani, karanta Alkur'ani ibada ne. Ibada ne.
Wai ku yi tadabburi da ayoyinsa ko?
Ka gani, eh. Ma wallahi, inde wallahi, inde malami ba annabi ba ne. Inde malami ya kauce anya, za a yi magana. Eh, ba mu almajiran gaba ko shi malami ko almajiri ma, akwai wasu manya-manya malaman da suka fita bayan su. Suna kan ba su gyara ba. Muna kallon kan social media. Wasu malamai ahli sunna wal jama'a suna buga bayan su. Suna buga bayan su, suna kaman bidiyan da muke koran nan. Muna koran wasu, wasu suna bidiya. Ga wasu ma sun ce so manzo Allah su suke abin ga. An ce musu kamar suna bidiya, ga su ma su sun kiya ba su bari ba. Ga shi mu mun je mun cakulo namu mun kawo. Da mu ce koran bidiya, yanzu mu ce kawo bidiya. Which is which? Oh, abu ya zo ba, na rasa da Allah, ko da bi ya shafe ka, wallahi ka faɗi. Ko da bi ya shafe ka, ka faɗi. Gaskiyan kenan, kuma gaskiya, abin ga mumini ne. Ya bace ni ko na ka gane shi ka sinti. Amma wallahi ina son malami ne, malami na ne, ko da yana karkacewa, Allah na bi, na rasa da Allah muna wasa yanzu malamai mu ga sun kai mu su bar mu. Sun kai mu su bar mu, na rasa da Allah. Ban cire sunan wani malami ba, addini da kyau, malamai mu sun corrupt yanzu. Allah, malamai mun confuse. Sun confuse, suka confuse mu. Gaskiyan al'amari kenan. Wanga zo ce
Shi Qur'ani an sauko da shi ne ba domin ko domin a yi ibada da shi fa, ba domin komi ba. To, yanzu mutum ka je ka ce ka je ka yi amfani da Qur'ani kuma a ce wai ba addini ba ne.
Eh, wai ba Alkur'ani fa, sai a ce ba addini ba ne.
Na rasa da Allah Alkurani.
Ah, Sheikh Ahmed.
An rasa na faɗi shi a ce kamar
Sheikh Ahmed ya zo ya gyara maganar shi.
Ah, no, A ce malamai mu dai su yi abin da dai sun je su ma sun zaburo wani abu tuko za su yi, amma kama ko wani personal interest ciki, kuma abin da za ka karbo jin gwamnati na ko masu jin yunwa, akwai masu jin yunwa, ya kamata a duba aje da su.
Ya zai gyara maganar shi.
A Alkur'ani ba wanda zai sace Alkur'ani, in ma an karanta shi da tajwidi, a yi wani abu na gargajiya ko mini, shi yana nan, Alkur'ani yana nan dindindim. Da wanga kuɗi a doka a sa wajen da ake ni.
Duba, Kana ji, abin da ke da ban mamaki, wato Brother Home, shine Nigeria gaba da ba orphanage building da aka gina musamman ake accommodate orphans, babu.
wajen da ake ni.
Babu. To wangan ga kawai ya yi build irin wannan facility, irin wannan abin ga kawai ya yi build shi. Amma kullum an za ce maka ga orphans suna yaho, ba abinci, ba wurin kwana.
Brother Fuad, kaman batun orphanage da ka faɗi na.
Na'am.
Shi wanda aka so koma Alkur'ani, mai Alkur'ani na shi bai wasa da batun orphanage ba. Ya yi batu. Shi mai Alkur'ani nan wanda aka so koma Alkur'ani nan. Ya so batu marayu, orphanage da wani abu wani abu haka. Bai wasa. Ale ale hadisi ya zo wai wanda ke abin ga shi da mai shi da aljanna ne. Haka muna abin ga malamai ya kuke faɗi ba ku aiki da shi.
It's unfortunate. It's unfortunate.
Allah Allah, duba Bro Fuadu, in ka ga ranar tashi alkiyoma kukura ya taso, malamai ne.
Ah, malaman nan kaga duba, kana ji.
Go slow ya kama.
Wato Brother Home, ka duba. Ubangiji ya fito karara yanda zai yi ma malamai kata-kata cikin wuta. Karara ya faɗi. Ba wai kamar suka zo zai musu bulala ne, ba wasa ba.
Abin da ya sa ni suna magana ba su aiki da shi.
Ba su aiki da shi.
Suna magana ba su aiki da shi. A gani da su abin da yi very very risky kenan. In ka faɗi ke ma ka practice abin. Amma mai shira faɗi ni ya jefa kai ka yi aiki da shi. To okay, ni na ji, ni na yi aiki da shi, to kai ko fa.
Ya salam.
Na gode.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wato wanda ya kiran ga. Rikakke mutumin Ahlus Sunna wal Jama'a ne wanda ya kiran ga. Amma wai kana double standard. Shi ta babin ba batu wani wanga versus kaza ba ne. Musulmin kirki shi na neman hujja ne. Ba batun hujja kawai ke nema. An ce abu kaza, ina da manzo Allah ya san da zaman shi yayi ko ce ayi ko aka yi ya ce ya dace. That's it. That's it, shikenan. Amma ka zo ka ce wai abin da ke cikin ne shugaba Balalau ya ga abin ya dace, shi sa ka gwada kaman bid'a ne kenan. Don ba manzo Allah ka ce ya ga ya dace shi ya ce a yi ba. Ya san ka zo ka kafa wani abin na sabon abu, ka kafo wani bid'a kenan. To wasu suka ce wai ana haka na amma na kiran shi bid'a hasana. Sai ka ce la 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 duka dalala ne kuma duka kuma finahar. Amma shi ka zo kana yi wani abu daban, aka ce naka nan kuma gwada wurin manzo Allah direct, manzo Allah ka nuna ya san da shi ya taba yi shi ka kasa. Yanzu shi ka zo ka ce kaman shugaba Balalau shi ya ga ya ce kaza, ya ce kaza. To a musulunci manzo Allah ka aiko ko Sheikh Balalau? It's a question, tambaya ne, a ba da amsa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuadu, barka da dare.
Barka ka dai. Ya sunan ka danwa?
Ina sunana Abdullahi daga Bauchi State, Nigeria.
Malam Abdullahi, muna sauraron kan Cable FM, bismillah.
Ina maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka basira.
Kai kuma haka, na gode.
Allah Ubangiji ya ɗaukaki wannan gidan rediyo mai albarka. Ƙoƙarin da kake wajen ganin haɗa al'umman duniya a wayar.
Amin, amin, amin. Oh, networking shi. Ya sake kira. Ga wani da ya shigo na. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Brother Fuad.
Na'am, ya sunan ka dan wana?
Eh, ne Malam Sale ne.
Malam Sali daga ina?
Niamey, Niger.
To, ba da ra'ayinka ko magana, me ka fahimce?
To, ni abin da na fahimta, ina so dai har yanzu dai tsugune ba ta ƙare musu ba. Tunda huta suna festival ɗin lallai bai dace ba da a garwaya shi da Ƙur'ani. To, bayan wannan kuma an sake an sa convention. A convention ɗin ma dai ina so dai ba a samu daidai abin ba. Ni a gani na, in dai suna so su fita daga ƙangi inda suka sa kansu na ba za su iya ba da aya ko wani hadisi ba. Tilas ne su danganta shi da wani forum ko kuma wani atelier dai ko forum ko wani symposium na ƙarfafa ko ƙara ƙarfafa makaranta ƙur'ani.
No.
A lokacin nan zai ɗau siffa ta aiki na ƙungiya wanda bai da haraka da alaƙa da addini. Ka gane? To a yanzu ma convention da suka sa ya kawo har yanzu yana da alaƙa da harakan addini. Bai nuna ƙarara wani aiki ne da wata ƙungiya za ta yi ko wasu ƙungiyoyi za su yi saboda su ƙarfafa wasu wanda suke aiki na addini. To, ni na to dai in suna so su fita daga wannan ƙangin, sai sun rubuta mishi forum na ƙarfafa makaranta mahaddasa Alƙur'ani bisa ga karatun Ƙur'ani. A lokacin nan ne ina zato watakila ba za a iya kumsan su ba da neman ƙirƙira wata bid'a. Zai zamanto kamar aiki ne na ƙungiyoyi a lokacin da mutane sun yi ganiya. Ni hakan nan na gane a zantuttukan da Kabiru Gombe ya yi, ni a hakan nan ne na gane. In dai za a tambayi shawara ta a lokacin, ni ba na ce musu su sa wani convention ko wani menene, sai dai su sa ko wani forum ko wani symposium na ƙarfafa makaranta ƙur'ani ko mahaddata ƙur'ani. A lokacin nan jama'a ta hi gane musu.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Thank you very much.
To, madalla.
Malam daga Niamey ya yi magana mai kyau. Ya yi magana mai kyau ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ungan Qibla FM nan ba zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Qibla FM ba kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shan sa takalmin ƙarfe. In ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya soke ka. Kiran da ke kan layi, salamu alaikum, ya sunanka?
Alaikum salam, sunana Abdullahi daga Bauchi, na sake dawowa.
To, Malam Abdullahi, sanda dawowa, bismillah.
Insha Allah. Wato ni Mr. Fuadu, abin da ya fi ɗaure mun kai a cikin wannan al'amarin shine da malaman nan suka ce za su yi muhadara a Abuja. To mu da abin da muka zata a wajensu, za su kawo Ƙur'ani da hadisi, ga yanda abin nan ya inganta, ga yanda aka kwana, ga yanda aka tashi. Amma abin da ya fi ɗaure mun kai ya bani mamaki, Mr. Fuadu, shine wallahi duk na bi su daga farko har ƙarshe ya suka sauka. Kowa wajen ganin muhadara amma bige da cin mutuncin Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Ba daidai ba ne, bai dace ba.
To a ba daidai ba ne. A da su in ba ma maganan ai ma gyara ba, kowa in ya tashi zaƙin bakinsa ta in ya ƙare ya soki Sani Yahaya Jingir. To shine amsan da muke nema yanzu. Wannan wani turka-turka ne a cikin ahli sunna mu ya zo mana. To mun yadda ku kun ce ku jagororin sunna ne, to ku ba mu aya ko hadisi kawai, nan fa muke nema.
Ba batu wani tsoho ba.
Kuka wuce wajen ɓata mu ku lokaci za ku yi.
Gaskiya ne.
Iya abin da duk wanda ke jira ya ga muhadara, an ta sanarwa a yanar gizo, an sa hotuna, muhadara gobe a festival convention, kai ka ɗauka mutum ya tanadi makamin yaƙi ne zai zo ya zuba.
An zo gaya.
Kuma wallahi gaya suka taho, suka tashi da borin kunya, ba aya ba hadisi, sai dai kawai in an yi magana kawai ai an gama magana ba yana cewa a Professor Sani ma Shi ya kira shugaba ya ce a gyara sunan nan daga festival a mai da shi convention. Har yanzu dai
Ba aya ba hadisi.
abin da ake neman har yanzu dai ba a kawo hadisin ba. Da duk professor da suke wajen, da duk doktoci da suke wajen, duka an rasa wanda zai iya kawo ko hadisi mai rauni. Faɗi wannan abun kunya ne wallahi wallahi. Wannan abun da suna da mashawarta ko wallahi tun da mutane suka fara musu tambayoyin da aka yi kawai, daga tambayoyin da ka tsaya a kai, ka san Mr. Fuad, ka kiyaye duk mutumin da zai tsaya Qur'ani da hadisi ya ce ma bare fita ba, ba shi hujja a wajen ko, wallahi yana da wahalan ka da shi.
Gaskiya ne.
In babu dole ka faɗi duk girman ka. Yanzu an nemo su kawo hadisi, kowa ya taho da yanzu dokta wani in an gama an yi aya ɗaya biyu ya fassara ta. Yanzu kana ba mu labari a matsayin ka na ɗan adam, baka tunanin cewar zaka iya dan ka zama shugaba shine ba ka yi kuskure ba.
Abin da ya kara ban mamaki kuma, wai professors kamar 10 nawa ne su kuma suna cikin abin. Ba shi ba ne aya muna so manzo Allah ya ce.
Ba ne.
Ka gani, amma wai professor kaza su gonga kuma wani kuma shugaba Balalau ko ya doki mutane ya ba su aiki na biyan kuɗi mutane dubu nawa ne, ba shi ba ne.
Kuma yanzu abin tambayan, shin wa'annan profesan da aka ba su wannan shahadatul zur ne, shaida ce ta shaidan zur. Wani ma a cikin profesan da aka samu ai kuɗi ya ɗauka ya bara ka bashi.
A professor ma, professor da bai da aya da hadisi ana kiran shi Professor Zero kenan.
Ai kwali ne ai.
Professor sifilin professor ne.
To.
Baka da aya, baka da hadisi, zaka magana musulunci, kai professor ne, kai sifili professor ne, sifili.
Kuma yanzu ka ji wani maganan da shi sakataren ƙungiyar yake magana, sai da ya rantsuwa da Allah, wai ƙungiyar Izala kuɗin da masu zuwa neman taimako a ofishin ƙungiyar Izala kawai wai sun fi wanda suke zuwa wajen gwamna neman taimako. Subhanallah, har da rantsuwa, kana musulmi.
Wannan gaskiya ne, in ba gaskiya ba ne ba ruwa ma ba mu aya da hadisi.
Mu aya ko hadisi kawai.
Shi ne wannan batun ana taimaka wani, an ba wani tuwo ya ci, wani ya zo an ba shi wato lemu ya sha, wani ya zo kai taliya ma ka dafa mishi, ba ruwanmu, aya da hadisi. Domin an ce wai kullu bida dalala wa kullu dalala finar. Isa.
To yanzu kaga hatsarin da yake gabansu ne ko Mr. Fadu?
Na'am.
Hatsarin da yake gabansu wallahi sai lokacin da Maulidi ya zagayo. Yanzu
Lokacin Maulidi na lokacin Maulidi akwai magana wurin da.
Ai a gaba ne illan take.
An knocking shi fa, an knocking shi. Wanda ya knocking shi kuma Sheikh Ahmed ne ga alama. Sheikh Ahmed wato kayoyin sun shiga kafafuwan shi duka, ya ji ya wanga ya dawo. Sheikh Ahmed, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka da Mr. Fuad, fatan kana lafiya.
Lafiya lau Sheikh Ahmed, gaskiya mutane da zu ka bari dukkan suna ce kaman akwai wani ya ce wai yana kaunan ka, amma gaskiya kan wannan maganan gadi wai gaskiya Sheikh an taka kaya.
Wato ka san da yake ba mutane ba su so su buɗe zuciyarsu ne su karɓi gaskiya. Shi yasa kaga inda mutane za su buɗe zuciya su karɓi gaskiya mu fahimci juna, da duk wannan tirka-tirkan da ba za a iso kansa ba. Ka gani ko? Wato na farko a gaskiyan al'amari, kamar da na faɗa ne na shimfiɗa, na ce akwai abubuwan da ba nassi ba ne kai tsaye umarni da shi, amma ana duba buƙata ne da haja, ma'ana bukatan himman yin hakan, akwai bukatan a yi shi ake dubawa. Shi na kawo maka misali da abin da sayyidina sahabbai suka yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jama'a Qur'ani a rubuta shi daga Fatiha hannasi. Annabi bai taba umarni da haka ba, a lokacin annabi babu shi a rubuce. To amma me ya ka sahabbai suka yi saboda buƙata ya kama a haka? Shine kawai inda mutane sun fahimci wannan, tabara a zauna ana ta kawo aya kawo hadisi ba.
Yanzu wani buƙata ya kama ya zama dole shayi wannan abin, wani ka ga muna.
Yawwa, to kaga tambaya ne mai kyau wannan. Kaga yanzu su shi shugaba Balalau, Allah ya kare shi, Allah ya ja kwanansa, ya faɗa ya ce sun lura cewan wato alarammomi masu karatun Alkur'ani iri daban-daban, kowa da irin tsarin na daban-daban, babu alaƙa da juna.
Kowa ya ware yana irin nashi ba tare da kuma ya haɗa kai da wancan da yake irin nashi ba. Shi ya ce idan kuka lura za abin zai ba da sha'awa. Kaga shi ƙarara bai ce wai nassin Kur'ani da hadisi ne ya gani ya ce bari ya ba. A'a. Har suka kawo misalai cewa a wasu ƙasashe ma an daɗe ana yi, ana haɗa alaƙa mai ƙarfi tsakanin makaranta Alkur'ani, kuma kowa na irin karatu irin nashi. To kaga wannan shine abin da za a duba a ga maslaha ne, buƙata ya kama a haka, suka ce su a fahimtansu. Buƙata ya sa a yi hakan, sai suka ga kyawun sha'awan yin haka. Wannan tuntuni sun faɗa cewa ba aya ba ne, ba hadisi ba ne.
To ga tambaya, ga tambaya Sheikh Ahmed, wannan matsalan ga shekaran ga ya soma ko dai yana nan tuntuni, me ya hana su shekarun bayan nan duka a yi wannan ke yanzu?
Eh, to ana yi amma ba Najeriya ba, a wasu guraren.
A'a, ai nan muna batun Najeriya ne.
Ka gane, a wasu gurare, wasu ƙasashe.
Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe, ai wannan abin da inda shi ne dalilin, ai yana nan shekaru da shekaru. Me yasa ba taɓa yi ba sai yau? Me ya tayar da su bacci kamar yanzu ya kamata yi?
A'a, yanzu ai in ka lura akwai babban malamin nan Alaramma Sheikh Suleiman, watakila baka ji saƙonsa ba. Ya faɗa ya ce tun lokacin shugaba Buhari na kan mulki, wanda ya so ya organization irin wannan abin a Najeriya ya fara ya taɓa yi mishi magana. Ya ce wannan maganan tsohon magana ne, sun juma suna ƙoƙarin ya za su yi su yi. Sai dai wannan karon abin ne ya bayyana, kuma komai akwai yadda Allah yake nufinsa. Allah ya kaddara cewa nufi a wannan lokacin ne za su yi. Ka gane ko? Amma wannan abin abu ne kawai kamar da aka san duk wani taro da ake yi don hidima da ci gaban wani abu na addini na zamani, a ƙoƙari a kiran wani abu domin a fahimci juna akan wani matsala. Wannan abu ne mai kyau.
Sheikh Ahmed, Sheikh Ahmed, Sheikh Ahmed.
Bai shige kamar irin yadda ake irin su musabaka na.
Yanzu tsakanin al'umman da ke Najeriya musulmai, kana ga kamar wannan shine abu mai muhimmanci da ke gabansu, ko akwai wanda ya fi shi muhimmanci? In akwai wanda ya fi shi muhimmanci, wanne ake so mawa da shi farko?
Eh, to kamar a matsayin su na maluma kenan?
A'a, abin da ke fitina al'umman A'a, a'a, abin da ke cima al'umman manzo Allah tuwo a kwarya a Najeriya, a ganin ka wannan Quran Festival shine na sama ko akwai wanda ke gaban shi?
Ka san kowa da aikinsa. Akwai
In akwai wanda ke gaban shi, da wanne ake somawa?
To Kamar ni a gani na, kamar ni a gani na kam ban ga dai wani abin da ni da ke ba a Najeriya muke ba, ka san dole kuma kai adalci. Eh, ni kaga ba a can nake ba, amma abin da ni nake gani la'alla za a iya a ce to inda kamar sun yi wani abu daban kuma da zai kawo ci gaba dai a bar wannan in, to kaga da yafi. Amma ni dai ban ga me yafi cancanta a matsayin su suna malamai masu wa'azi.
Ya salam.
Misali, me ya kamata su su yi?
La ilaha illallah.
Domin akwai abubuwa da yawa da a ina zuwa.
To, To kai
Akwai abubuwa da yawa da dai suna faɗa a yi.
Kana Cameroon.
Wato ka san mu ma juna adalci, wato ina faɗa a babin adalci ne.
Eh, kuma ni shi ma ina so in maka adalci.
Ka gane ko, a babin
Shi yasa yanzu
To bale.
kana Cameroon. Daga Cameroon in aka zo wurin ka aka ce za a shirya irin wannan abin Quran Festival. A ganin ka daga Cameroon, tsakanin al'ummar manzala da ke wurin, za ka ce wannan shine abin da ke ci muku tuwo a kwarya na farko, ko akwai abin da ke gaban shi in Cameroon ne?
Eh, in dai akwai abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya wanda kuma ba a bukatan wannan, wancan aka bi buƙata, ka san haɗa za a yi.
A'a, Na tambaye ka, ka gaya mini.
Sha ce to yanzu misali ga abu kaza ga abu kaza, eh.
A'a, a'a, za mu ba mu hadawa, ba mu hadawa, za mu shi ɗaya bayan ɗaya. A Cameroon aka zo da wannan abin ga wurin nan, al'umma da ke wurin nan, abin da ke damunsu suke buƙata, akwai wanda ke gaban festival ga ko babu?
A kamar mu a Kamaru akwai, a gaskiya in dai a Kamaru ne akwai abin da yake gaban festival.
To in akwai, gwada muna, gwada muna menene za ka sa shi gaban festival na a Cameroon.
Eh, a Kamaru kaga yanzu mu a nan Kamaru muna buƙatar makarantu na musulunci, ba mu da shi da yawa. Ɗaiɗaiku ne kawai, amma ba mu da shi, ko da jami'a, lafiyayyen jami'a na musulunci haka ba mu da shi. To kaga irin wannan mu za mu ce ga abin da muka fi buka, ya fi wannan matsayi, ya fi wannan buƙata.
Iza Cameroon, Cameroon ba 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 marayun da ba su da wurin kwana?
Amma Najeriya kaga babban jami'a, makarantu na musulunci kaga su sun riga sun shige Na?
Ba marayu kenan daga Cameroon ko?
A akwai marayu, akwai marayu, kuma akwai gidajen marayu din ma.
To, Nigeria.
Amma makaranta na musamman, makaranta da za a yi na na
Ina kawo ka. Ina kawo ka. Nigeria, ka gaya mini wani babban gini da aka yi wanda ke dokan mutane 300 wanda aka yi ma marayu kawai. Kira mini ɗaya wanda kai ka sani.
Kaman gaskiya ni na san kowane azumi ina ganin su Malam Kabiru suna bayani akan aka taimakon marayu.
Ba taimakon marayu na tambaye ka ba, na ce ginin da aka yi musu, Institution da yake an build musu wanda ke dokan mutane at least 300, ci da sha da komi, wurin kwana an yi musu jana wurin nan.
Kuma ni na taɓa ganin gidajen marayu Me ɗaya kake ba?
Kira mini ɗayan da ka sani a Najeriya.
A'a, gaskiya a Najeriya ni ban sani ba gaskiya, na musamman na kawai makarantu musamman na marayu ana ɗaukar nauyin su.
Amma ka yadda amma ka yadda kuma kaman akwai millions marayu na Najeriya. Ka yadda?
Incoming voice call from
Ka yadda?
Ko ina, ba wa Najeriya kaɗai ba, duk duniya.
To a yanzu ya muna maganar Najeriya ne, ko ba haka ba? Shi yasa ina so mu saya wurin nan. Muna so mu saya wurin nan. Tun da magana Najeriya muke, ka yadda akwai su Najeriya. To
Akwai su, akwai su.
wannan situation da ka yadda akwai shi Najeriya da wannan abin da za a ji a yin nan, wanne ya fi muhimmanci?
Eh, to in dai za a bani zaɓi, zan ce wancan da ya fi muhimmanci gaskiya.
To kaga nan ashe wannan Thank you very much.
Wancan ya fi muhimmanci, na batun kula da marayu ba.
Ashe nan Ashe nan ya gwada kamar ko da an bi ma za a yi shi domin wani alkhairi ne, akwai abin da ya fi shi alkhairi da shi da su ma.
Wancan kula da marayu ya fi.
Nan ma na kama ka.
Yawwa.
Sheikh Ahmed Ago, kagan ka adalci.
Gaskiya ne. A Alheri wannan ba matsala.
Ka adalci. To shi yasa na ce maka kaman yanda abin ya so gaskiya a koma drawing board na ja dudu ba ba. Ka gani? Sake sake ma abin suna bai yi. Bai yi. Abinda kaga inda kaman abin nan an zo da shi yanda ya kamata ne, da ba samu irin wanga abin nan. Amma duk abin da ke yi. Ka gani, shi yasa Sheikh Ahmed Ago daga abin da mu Daga Cameroon, kaga da wuya ka je ka ga wani matsalan da ke damun mutane mu
Na'am. Cameroon.
Incoming voice call from +2.
Cameroon. Kana ji? Oh boy. I'm knocking off the line. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Mustapha Adu.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Sunana Aliyu, ina kira daga Lagos.
To, dan wa daga Lagos, bismillah.
Mustapha Adu, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
A gaskiya wannan babban bakon naka, ni ban ga wata hujja da yake ba su a har yanzu. Kame kame ɗaya yake yi. A ka kawo mana hadisi ko aya da za ta nuna cewa wannan abun ya halatta ko bai halatta ba. Amma wannan kame kame da yake shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, yana ɓata ma kan shi lokaci kuma yana ɓata mu masu sauraro lokaci. In akwai hujja ka ba da, in babu hujja shi kenan. Ka gane ko? Irin yadda suka kawo wannan Qur'ani a cewa an canza mishi suna conference an daga Quranic festival to Quranic conference, duk wannan ba shi muke buƙata ba. Mu abin da muke buƙata a kawo hadisi ko aya. Kamar yadda ake yi ma masu maulidi. Yanzu ka san duk waɗanda ke maulidi, ana yi musu raddi da cewa maulidi bida'a ne.
Su kuma
Ko?
Gaskiya ne.
Maulidi bida'a ne, kuma kowa ya san maulidi bida'a ne. Annabi bai yi ba, sahabban shi ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'u tabi'ina babu wanda yi. Sai fiye da shekaru nawa sannan aka fara maulidi. So kullum zaka ji malamai ana ta magana kan maulidi, ana emphasizing kan maulidi. So yanzu lokacin su kuma 'yan maulidi ana tambayan su su kawo hujja da hadisi, kaga babu, sai kame kame. So the same thing wannan, in dai har babu hadisi ko aya, to ni ban ga bambancin Quranic festival ɗin ga ko Quranic conference da maulidi ba. Amma a kawo aya ko hadisi. Period. Duk wani kame-kame, kamar yadda na ji short videos ana nunawa, abin gwamnati na cewa Bala Lau na ɗaukan mutane ne.
Ba wannan duka ba shake buƙata ba.
Ba shi muke buƙata ba. Ka kawo mana hadisi ko aya yadda ake.
To yanzu ai ya sunan wannan attajiri da ke Najeriya, a Dangare ko?
Dangote?
To in shi kuma ya zo ce ya doki mutane 1 million aiki, bi ma'ana ya zo faɗi wani abu cikin musulunci, za a aiki da shi kenan?
Domin ya doki mutane ya ba su aiki?
Ka ne mana hanya. Mustapha Adu, duk abin da ka ga ana yi, idan har annabi bai yi ba, kuma bai gani an yayi shiru ba.
Bidiya ne.
Ko ba haka ba, bid'a ne. In dai bai yi umarni a yi ba.
Bidiya ne. Amma akwai wasu suka ce akwai bidiya mai kyau, wasu suka ce kuma ba bidiya mai kyau. Wannan kira ya drop. Ya drop. Mun doki kira kusan biyar kuma. Sannan mu kulle phone lines ɗin. Salamu alaikum.
Salam Malam Fuadu, barka da dare.
Barka ka dai dan waya, sunanka daga naki kira?
A Malam Fuadu, kana magana da Comrade
Incoming voice call from +234
Ya sunan, muna magana da wa?
2954.
Na'am.
Comrade Abdul Dangayya daga Dutse, jihar Jigawan Najeriya.
Na'am. Muna samun wani abin yana wani wanga muna so you hold on for a second. Ya so mu ba shi dama ya karkare maganar shi nan. Gaskiya wannan contribution nan suna da tsada, masu kiran kuma sun nasu sun sa abin da suke fadiwa. To dan wa da kake kan line, ci gaba ka karkare maganarka.
To Malam Fuadu, da farko dai Allah ya saka maka da alkhairi, kullum ina bibiyar program ɗinka gaba ɗaya, Allah ya sa ya zama sanadiyar shiga ka aljanna.
Amin, amin.
To Malam Fuadu, da farko dai abin da nake so zan ɗan yi taliki akan maganar da Malam Ahmed ya sauka yanzu.
Na'am.
Dangane da kamanta wannan abu da za a yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma haɗa Alƙur'ani da aka yi a lokacin sahabbai.
Na'am.
Shi ma bai ma kamata ya faɗi wannan maganar ba, saboda su sahabbai duk aikin su shi ma yana daga cikin sunna, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce mu yi riko da sunnarsa da kuma sunnar sahabbansa. So da haka ba a lissafa aikin sahabi a matsayin abin da za ka kira shi a matsayin bid'a ko kuma a matsayin abin da baya cikin addini.
Na'am.
So da haka shi aikin sahabi matuƙar wannan aikin bai saba
Incoming voice call from plus two.
Na'am.
A kiran wannan aikin a matsayin bid'a.
Incoming voice call from
Na'am. Wani ya knock it off the line. To kiran ga a doki minti da yi magana.
Assalamu alaikum.
Na'am, dan wa daga Lagos nan ke da ko?
Eh, Malam Aliyu.
To Malam Aliyu, kana da minti ɗaya, ya so mu doko wani kuma.
To shi ke Malam Fuad, na gode. So gaskiya abin da kawai muke cewa su kawo mana hadisi ko aya. In babu, to wannan abun kowa ya gyara shi bai halatta ba. Period. In dai akwai aya da hadisi kamar yadda ka yi magana tun daga farkon shimfiɗan shirin, a kawo mana.
Gaskiya ne.
Kofa buɗe take a kawo. In babu kuma wani kame-kame duk baya yi.
In an kawo mu duka mun tafi wani nan mun je wurin mu ci taliya.
Ni sosai kana zuwa, ni ma zan zo don in in Allah ya yarda.
An kawo mun Mun je mu ci taliya. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Na'am.
Malam Ahmad, ba Allah in babu hadisi ko aya wannan da yake Cameroon ne ko ina, to Allah ya sauwaƙa ma kan shi, kar wani ya yi kame-kamen wani gyare-gyaren da zai ba abun baya gyaruwa. A kawo mana aya ko hadisi shikenan.
Gaskiya ne, mun gode, mun gode maka. Allah saka da alkhairi dan wa daga Lagos. Kun ji ko? A kun ji. Kun ji yanda mutane wai ba ruwansu da wani wani ya ce wani ya ce. A ba su aya da hadisin kawai. Tunda an ce wai kowane bidiya bata ne kuma finahar. Na ba su hadisi domin su tabbatar kamar sun je sun yi. Ba bidiya finahar nan kenan ba. Ya za su gane haka nan? Inda ba ba su ba, shi aka ce kowane bidiya bata ne kuma finahar. Bi ma'ana wannan abin nan da suka je wurin sun je wuta kenan. Abin yana da very tricky. Yana da very tricky. Mun doki kira guda huɗu kuma biyar muka ce muka doki ɗaya. Su sauran four calls. Sannan mu kulle phone lines ɗin nan.
Amma Malam Kabiru Gombe, Malam Kabiru Gombe, ka zo ka zauna ka yi magana mai tsawo, wai za ka zo ka kawo ka yi martani ga waɗanda suke ja game da Quran Festival. Tun farko har ƙarshe ka kasa ka kawo aya da hadisi wanda ya nuna cewa kamar akwai wani abu da ake kiranshi Quran Festival a festival a musulunci, ko wani abu da manzo Allah ya taba kan an yi, ya yi shure ƙyale ba da aka yi, ko shi da kanshi ya yi da ake kiran shi Quran Festival ko convention. Babu. Ka kare ka zo kana muna batu wani tsoho ya bushe, tsohon ya bushe kamar wanda ya fito wuta da sauransu. Ba ruwanmu da wannan, mun san kuna da personal issues ku, amma wannan ba amsan da al'umma ke neman kenan ba, ba shi suke buƙata ba. Kai, Malam Kabir Gombe, ka taka kaya. Ga wani kiran na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka ka dai, Malam Ridwan, sanda zuwa.
Yawwa, sunana Rilwanu Darazo, da fatan mun wuni lafiya.
Lafiya kalau, muna fata kai kuma ka kawo muna aya nan da hadisin nan.
A'a, ni na zo ni ma in yi ƙara tambaya ne a Sheikh Ahmad in yana layi bai sauka ba.
A Sheikh Ahmad ya je shirya, ya jan baya, ba tsoro ba ne, ba kuma guduwa ba ne, bai gudu ba.
To,
Ba gudu ba ne, ba tsoro ba ne, ya je sake shiri ne, ya dawo.
To ba damuwa, mu ma dai muna jira ne a kawo mana tsaraban ayoyin nan ko hadisan nan da za su halarta yin Quranic Festival.
Wa ba dini ba ne, ba dini ba ne.
Yawwa, mu tsarabar da muke jira kenan mun
Duba, Sheikh Ridwan, kana ji?
Ina ji mal.
Duk duniya ba wanda zai yarda da irin wannan magana ce wai za a zo a karanta Kur'ani amma ba addini ba ne. Hankali na doka.
A'a, ba wannan maganan Dr. Fuad, ba karatun Kur'ani ake kalubalanta ba. Taron ake kalubalanta. Shin a ina aka samo shi?
Asali dai ba wurin manzo Allah
ba ne. A yi taron? Yawwa, waye ya ce a yi taron?
Indonesia.
Shine abin da ake nema. Kuma ana gudu kar irin wannan taron gaba ya buge ya koma irin taron maulidi da muke gani yanzu.
Yanzu haka da muke maganan ga, ai akwai wani shirin da aka yi ta kasa wai in aka gama an je Niger, an je Ghana, an lallallanci wannan ababen nan wuraren duka. Sannan
ka yi yawo kamar yadda muka gani a satin da ya gabata a nan Najeriya. Wasu sun zo daga Senegal, daga Cameroon, daga Niger, daga Mali, sun zo Bauchi da Kano taron Maulidin Shehu Inyas.
An yi
Haka nan gaba su ma da sunan nan gaba da sunan sunna, da sunan musulunci, da sunan sunna za a ci gaba da yawon Quranic Festival, ana tara kuɗaɗe, ana zuwa ana shan shayi, ana cin nama.
Da jan taliya.
Ana karɓan kuɗi a wurin gwamnatoci domin a shirya Quranic Festival. Daga baya ya rikide ya zama wata babbar bid'ar da ba za a iya magance ta ba.
Ma zama wani hajin Najeriya kenan.
To da jama'a, to dai yanzu dai gashi nan dai.
Ya salam.
To Allah ya ƙara asiri.
Amin, amin, amin.
Allah ya kawo mana mafita, mu tsaya a gurin da Allah da manzansa suka tsaye da mu.
An huta.
Kar mu ƙara, kar mu rage.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
Mun gode maka. Allah saka da alkhairi.
Na gode, Dr. Fuad.
Thank you so much. Kuna sauraron on Kibla FM, sunana Fuad Omar. Don wa Malam Redwan ya kira ibada contribution. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Wa ke kira, ya suna? Da wannan kira za mu dibiya shi. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Fuadu.
Na don wa, daga murya?
Yawwa, kwamarar da ya sake dawowa, ɗazu wayata ta katse, ban je ƙarshen abin da nake so in faɗa ba.
To tafi ƙarshe ɗanwa, muna jin comrade.
Yawwa, to Malam Fuadu, kaga yanzu abin da za mu duba a nan gurin shine idan suka ɗauki cewa Quranic Festival ya halatta. So kaga kenan gobe ba za su dawo su ce taron maulidi shi ma biɗa ba ne ba. Tunda ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an karanta Alƙur'ani, kuma akwai mahaddatan Alƙur'ani, akwai makaranta Alƙur'ani a lokacin. Amma manzon Allah sallama bai taɓa tara wani taron makaranta Alƙur'ani an ce a yi irin wannan festival ɗin ba. Kuma shi wannan bikin baya daga cikin bikin da manzon Allah sallama ya ce shi ne ya manzon Allah sallama ya bayyana bukukuwa ko kuma ranakun da ake bukukuwa na musulunci. Amma bai kirawo Quranic Festival a cikin wannan taron bukukuwan ba. Kuma su ma Malam Kabiru da Malam Bala, in zaka tambaye suka ce musu tsakaninsu da Allah, idan aka yi wannan taron na Quranic Festival, a cikin zuciyarsu a yanzu suna da yaƙinin cewa kan al'ummar musulmai zai haɗu? Su ma sun tabbatar ba za su faɗi wannan ba. Domin a taru a karanta Alƙur'ani a watse ba zai taɓa haɗa kan al'ummar musulmai ba. Alƙur'ani Allah ta yi.
Dan wa drop again, ya drop again. Ga wanda ya knock shi. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka dan wa, daga nake kira?
Sunana Nasiru, daga Bauchi nake kira.
To Malam Nasir, welcome to Kibla FM. Muna jinka.
Thank you. Wato gudunmawar da nake so in bayar ɗazu ne lokacin da wani ya kira na yi ta ƙoƙari, to amma akwai wani bayani da yake so ya yi da ka masa tambaya. Ka ce masa a ina ne aka samo wannan a bikin da su suke so su yi, sai ce ai Dr. Jalo Jalingo ya ce da ai
Muna ja gyara sayuwa.
Daga bayan manzon Allah bai raye ne aka haɗa Qur'ani. To wannan maganan Alƙur'ani da aka haɗa, Khulafa'ur Rashiduna ne suka haɗa ta. Khulafa'ur Rashiduna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashiduna. Wayannan su khulafa'ur rashiduna mutum huɗu ne, Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman da Aliyu. To wayannan mutanen manzo Allah sallallahu ya ce mu karɓa abubuwa daga gurin su wanda suka kawo. Dan sun haɗa Qur'ani daga bayan manzon Allah. Manzon Allah ya riga ya faɗa mana cewa daman da duk abin da suka yi kaman shi ne yi. To amma shi Dr. Jalo Jalingo da yake ƙoƙarin kawo kwatance da wannan haɗa Qur'ani da aka yi, shi Khulafa'ur Rashiduna ne? Ko shi Balalau Khulafa'ur Rashiduna ne? Ko shi Kabiru Gombe Khulafa'ur Rashiduna ne? Kaga wannan kawai neman kawai su dulmuye mutane ne da yake sun saba suna neman abinci ne da wannan abu, suna so su nemi wani abinci ne da abu nan, ana ta kawar da kan hankalin mutane. To alhamdulillah dai mun san ko daga cikin jama'an su ma an fahimci cewa kawai wannan neman abinci kawai suke, suna yin kwalliya ne ma abun don su gyara tuwonsu. Kaga daɗin Dr. Da Dr. Tauhid na nan da kawai na san abu biyu ne kawai dai kawo ko ɗaya kawai yayi daga daga da su. Allah Ubangiji ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya, jinyan da ya je Allah Ubangiji ya dawo da shi lafiya shi Dr. Tauhid. Sunana Nasiru daga Bauchi. Na gode, Dr.
Allah saka da alheri. Wonderful. Kuna sauraron mun Kibla FM, sunana Fuad Umar. Za mu doko sauran kira guda biyu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na gajiya, wannan alhaji ne daga Makka, daga Jidda.
Lafiya alhamdulillah, mu ala godiya.
African wato store kenan daga Jidda, ko ba haka bane?
Store, exact. Haka ne.
Muna maka fata alhaji, lafiya lauya kake, ya iyali?
Alhamdulillah. Mr. Fuad.
Na'am.
Abin da ke tafiya a yanzu ga malaman sunna gaba ɗaya. Kaga dai abu ya fito fili yanzu, kowa na tuna kansa asiri cewa wanga kuɗi ke an sa, wanga kuɗi ke an sa. To abin da ke batun taron nan ba bi cutar da kowa sai yan arewa. Ko su sani ko ba su sani ba. Hello, Fuad.
Muna ji, muna ji.
Ko su sani ko ba sani ba, ƙarshen abin su zai cuta. Dan za a amfani da wannan taron a gwada cewa duniya ga sun taro suna bin jam'iyya kaza. In sun sani, in ba su sani ba, duk wace kocin da suke ga ƙarshen su zai cuta. Zai cutar da su, ya cutar al'ummar su.
Amma ba su suna amfani da yanzu kuɗin da suke son su ansa ga hukuma. Sai suke gani har suna sun dabe kan abin ayi yanzu za su yi shi a Ghana, su yi shi a Mali, su yi shi a ina. Ƙarya ne wallahi, zai cutar da an arewa, zai cutar da su, zai cutar da su ni ƙarshe kuwa. Amma su ci gaba, su hashi kuɗin su, su hashi kuɗin su yi amfani da shi. Malaman sunan da ake cewa suna cin kuɗi, ana cewa ƙarya ne, gashi duk ya fito fili yanzu. Wanga na against ɓangaren shi, wanga na against ɓangaren shi, duk sun taru suna ɓacin juna na cewa wanga ya ci kuɗi, ai shi ma mace kuɗi ne, wanga mace kuɗi ne. To yanzu asirin su ya tonu. Abin da suka cewa bidiyoyi ne yanzu suke aikatawa. Kuma kowa ya nuna cewa yanzu lalle kuɗi suke buƙata, kuɗi suke buƙata. Kuma talakawan Najeriya sun shiga uku, arewa wallahi sun shiga uku. Eh, daga baya ƙarshen shi zai zo maganar malamin ba a jin su. Dan duk wani malami da kaji ƙaramin malami ke kuwa kuwa usa usa, yana neman abin da yake samu ne ga babban malamin sa. Da haka yana bakin nashi. Abin da ke faruwa kenan. Dukkan wani malami na kuwa kuwa cikin abin ga ainihin a social media, to ana ba shi wani kaso ne, bai aikin baki bai fari. Da kuɗi yake nema ga babban malamin da yake ƙarƙashin sa. Da dole ya bakin nashi. Kuma mai malamin su kuma kuɗi suke so ga hukuma. Da haka abin da Najeriya yanzu abin ne ba a cewa komi. Kan shafa ma wani makwautan su shanun kaji. Dukkan yanzu malamai tun kuɗi suke nema, ɓangaren Tijjaniya ne, ɓangaren Izala ne, kowa kuɗi yake nema. Misa aka ke barin maulidi? Saboda kuɗi masu yan tariga suke ansa. Yanzu ahli suna kuma yanzu sun koma kuɗi suke so, ko ta yaya. Ana so a samu gida mai kyau, a shiga mota mai kyau, da haka ana ƙirƙiro ababen da zai kawo kuɗi. Wannan su mutane su waye, an waye yanzu, ana kallon malaman kawai ne suna su yi ta yi, amma ana kallon su yanzu.
Ya kamata.
Da haka malamin zai zo ya faɗa kansu. Eh, malamin zai faɗa cewa abin da suke ba gaskiya ba ne, ya shiga uku. Dan ku ya aka sai sun attacking shi. Ba su taɓa ban shi zama lafiya. Sun daina kawo mai bala'i kenan, saboda misa, saboda yana waye wa mutane kai. To ya za su bar shi kuwa? Sau ba su aikin, ba su baki, ba su bari. Yanzu abin da yake cutar arewa kenan. Kuma gaskiya zai taron da za a yi ga ko a su yadda ko kasu da zai cuce su ne, zai cutar da yan arewa ne, bai cutar da kowa yan kudu sai yan arewa nan. Arewa nan su ne cutar. Dan kaga malamin da ka kawo ga Malam Muhammad ga ya zaka aika zaka hada aikin sa fura shi ne da cewa aikin su bid'a ne, da aikin su balalan da su aikatawa, wai kana compare su. Jiwon malami kenan, saboda neman ainihin yaddan banganci yana bin su a rufe, kuma ba wanda mu ba wanda zai cuta ƴan uwan ke Najeriya zai cutar da su, zai bala'in cutar da su. Da yan arewa sun shiga uku, ba su ga hukuma, ba su ga malaman su. Da haka malaman sun sai da su, sun kashe, sun kare kenan. Za a din kashe yan arewa ila ba a sai sun population su ya ragu. Ta ainihin ai sun ce suna da wayo ko, to an yi su wayo. Tunanin da suka yi tunani daban, amma hukumar tunaninta daban, za ta rage population su. Za ta rage population nasu na ƙarshe kuwa. Za ta musu kisan gilla, amma ban ya gani kuma ka ce Afirka su ya gaya min magana ga. Da haka mai saurara, Allah maka albarka, Allah ya taimake ka, kana wayar mana, kana wayar mutane kai, kuma gaskiya ana waye, ana ganewa
kana yanzu Alhaji kana ji? Eh, yanzu abinda ke ciki ne Alhaji, akwai Abinda ake yin shi na ahlus sunna, akwai kuma ahlul, wato akwai ya mu ce akwai ahlus sunna, akwai ahlul fulus.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ahlus sunna da kuma ahlul fulus.
Na'am.
To amma wannan su wanda ke da lada, in kai ahlus sunna nan ko kai ahlul fulus nan, wanda fi lada?
A yanzu dai gaskiya ne Fuad, Allah yanzu ahlus sunna ne sun kuma ahlul fulus gaskiya. Gaskiya dan gama gaskiya. Eh, gaskiya an kuma ba wani ƙarya cikin sa.
Ya salam.
Gaskiya ne, ba wani ƙarya cikin. Ai ba wani ƙarya cikin yanzu malaman mu sun koma kawai ahlul fulus ne. Gaskiya.
Allah kiyaye.
Ba wani an ce an ce.
Mu gode maka, Allah saka da
gaskiya gaskiya faɗi gaskiya kawai. Allah ya taimake mu kawai.
Amin amin amin, mu gode maka. Eh, kamar da na faɗi. Yanzu abin guda biyu ne. Akwai ahlus sunna, akwai ahlul fulus. Biyu ne. Kuma ba wanda wai ya yarda da wannan magana nan ga. Wanne lada ke ciki? Dole in kai sunna manzo Allah na. Lada, amma in ka bi kuɗi ka je kai ahlul fulusun na, ka shata gobe ka bace. In ka bace Yanzu za mu doki final call. Muka doki kira na ƙarshe, shi ke da mun kulle phone lines na. Ga nan Qibla FM. Gaskiya zalla ke faɗi wa, ba kame kame. Gaskiya ke faɗi, wani ka zo da hujjanka ka huta. Amma baka da wani hujja, za ka zo ka wani manyan-manyan Hausa, manyan-manyan menene. Gaskiya bai kai ka ko'ina, ka fail. Amma dai kana da hujja, ka ce wani kaza kaza, shi ka kawo hujjan nan, ka sira. Amma baka da hujja, ka kira Qibla FM. A ka sa kanka kunya. Ka sa kanka kunya. Shi ne factin nan. Ka zo ka sa kanka kunya. Bisa wani lokaci na nan, maybe su Sheikh Kabir Gombe da Sheikh Bala Lau suna da niyya su yi wani abu positive. We don't know. Amma wannan ga tun da ba gano abin ba wurin ƙofa manzo Allah ba, ba shi cikin Kur'ani, ba shi cikin abin da manzo Allah ya yi. Shaka ce kai bid'a, kowanne duka wuta ne. To wannan bid'a ne. Shi kaga ce kuma baka yarda da bid'a hasana ba. To me za sa za ka yi wanga na wuta kenan, wanga fi asari ma. Yana da asari. Amma da Sheikh Kabiru Gombe ya zo jiya, gaskiya ya disappoint mutane. Ya disappoint mutane sosai. Shi zo kawo muna me? Ya kawo muna zancen wani tsoho huskan shi busasshen huska kamar wanda ya fito wuta. Who cares? Ba ruwan wani da wannan abin duka. Evidence ake nema, hujja. In kana da shi ka kawo, amma ya zo ya zauna yi magana duka. Sheikh Kabiru Gombe bai zo da aya ko hadisi ba. Ko ɗaya da ya nuna kama akwai Quran Festival ko Quran Convention ba. Shi ne ce shugaba ya ce, shugaba ya ce. Nan muna jira mu duba wani shugaba yake nufi. Wai Sheikh Bala Lau. A musulunci aka ce shugaba ya ce duka, mu maganar manzo Allah muke so mu ji fa. In dai sha'anin abin da za a yi da sunan musulunci ne. Amma ya ce shugaba ya ce, shugaba ya ce, shugaba ya ba. Sheikh Kabiru Gombe ya taka kaya. Ya taka kaya. Mun dawo mu zo mu ci gaba da next episode in Allah ya kai mu gobe lafiya on Qibla FM. Suna na Fuad Umar, na ce muku salamu alaikum.